إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Allah Maɗaukaki ya ce, Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq. Yanzu wanda yake da sani, yayi ilimi, ya yarda, ya gamsu, annama unzila ilayka min rabbikal haqq, wannan abun da aka saukar maka daga Ubangijinka na Alqur'ani da sunna shine gaskiya, shine keke da keke. Allah ya ce kaman huwa a'ama, Allah ya ce yayi daidai da makaho? Makaho shine wanda bai yi imani da haka ba. Allah ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq, yanzu wanda yake da sanin cewa abin da aka saukar maka na Alqur'ani daga Allah subhanahu wata'ala gaskiya ne, yayi imani, ya riƙe shi hannu bibbiyu. Allah ya ce kaman huwa a'ama, Allah ya ce yanzu yayi daidai da makaho? Dama mun karanta a baya, duk inda kafirci yake, Allah sai ya ambaci makanta ne abu. Duk inda kafiri yake, Allah sai ya ambaci makanta ne abu, duhu ne abu. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir?
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟
أم تستوي الظلمات والنور؟ Allah ya ce kul ka ce hal yastawi al-a'ma wal basir? Allah ya ce yanzu sa daidaita da makaho da mai gani? Am hal tastawi zulumatu wan nur? Allah ya ce ko kuma dubbai da haske za su daidaita? Duk lokacin da ka ji magana akan imani, to bishara ce da babu bishara sama da ita. Albishir ne da babu albishir sama da shi. Duk lokacin da ka ji kafirci, taɓewa ce da ba wani taɓewa sama da kafirce ma Allah. Allah ya ce wanda ya yi imani, yake da sani, yake da ilimin abin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine gaskiya keke da keke. Allah ce ba zai taɓa zama daidai da makaho ba. Makaho shine wanda bai yi imani ba, wanda bai yarda ba, wanda bai gaskata ba. Allah sai ya ce innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ce iyakar masu wa'astuwa, Allah ce su ne masu hankali. Kasan shi Allah duk lokacin da zai yi magana, ka bibi Alkur'ani, yakan ce ni da masu hankali nake magana. Duk wanda bai da hankali bai zai gane magana ba. Wannan Alkur'ani, Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Allah ya ce littafi ne da.
Da muka saukar da shi gare ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mubarakun, Allah ce littafi ne mai albarka. Kamar wani ne ya tambayi Allah, ya ce, Allah, don me ka saukar da Qur'ani? Allah ce liyadabbaru ayatihi, don bayi su yi tadabburin alqur'ani, su yi tadabburin ayoyin alqur'ani, su yi nazari, su ga wani sako alqur'ani yake ɗauke da shi. Waliyadhakkara ulul albab, Allah ce domin masu hankali su wa'astu. Idan aka yi wa'azi, aka ja hankali, Allah ce mai hankali ne kawai yake iya amfana da wa'azi. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin kissoshi da muke baku na Alqur'ani, a baku kissan Annabi Adam, a baku kissar Annabi Nuhu, a baku kissar Annabi Ibrahim, Annabi Musa da dukkan sauran annabawan da Allah ya kissanta kissoshinsu da al'ummominsu. Allah ya ce ibratun, akwai abin izna, akwai abin ɗaukan wa'azi li ulil albab. Allah ya ce amma ga masu hankali. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Allah ya ce inna fi khalqi samawati wal ardi, lalle cikin halittar samai da kasai, mutum yayi tsam yayi nazari cikin halittar sama da halittar ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, sabawan dare da wuni, dare ya zo ya shuɗe, wuni ya zo ya shuɗe. Allah ya ce la ayatin li ulil albab. Allah ya ce akwai ayoyi, ababan ɗaukan izina, ababan ankararwa. Allah ya ce li ulil albab, amma ga ma'abota hankali. Jama'a mun fahimta? Kai a wani gucewa ma Allah ya kawai ba ma mai wa'astuwa in ba mai hankali ba.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Wa ma yadhakkaru, Allah ya ce ba wanda zai wa'astu ya faɗa ku illa ulul albab. Allah ya ce sai masu hankali. A tafsirin mu na safe mun yi dogon bayani cikin Suratul A'raf game da walaqad zara'ana li jahannama kathiran.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah ya ce walaqad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Allah ya ce hakika mun halicci aljanu da mutane da yawa, Allah ya ce don jahannama. Kamar wani ne ya ce Allah me ya faru? Ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce suna da zukata, suna da kwakwale, la yafqahuna biha. Allah ya ce amma ba su fahimta da waɗannan zukata nasu. Allah ya ce mun yi musu tunani, mun yi musu hankali, la yafqahuna biha. Allah ya ce amma ba su iya fahimta. Walahum a'yunun la yubsiruna. Babu. Saboda ka fahimci hankali da aka baka ba wannan shine manufarsa ba. In wannan ne, kyanwa takan yi kwanto ita ma don neman abinci. Ashe wannan hankali haka zaka ga zaki ko damisa ya yi kwanto, ya ga abin da zai farauta, ya yi kwanto kuma ya kama. Ashe neman abinci ba shi ba ne hankali. In kuma shi ne hankali, to karnuka ma ai suna tafiya neman abinci. To idan hankalinka ya ƙare a neman abinci, gina gida, sa kaya, tsuntsaye duk ba su yin gidaje? Suna yi. Saboda ka gane hankalin da aka baka akwai manufarsa, amma in duk wannan faɗi tashin da kake a rayuwa ne, wallahi ba amfanin a baka hankali. Don ko kamar dabba aka yi ka, shi ma zai yi gida ya samu inda zai tsuguna.
Lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce suna da zukata, mun ba su tunani a yi nazari. Allah ya ce amma ba su amfani da shi. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya ce suna da ido, suna ganin abubuwan da yake faruwa. Allah ya ce amma ba su ɗaukan izina, ba su gani irin ganin wa'astuwa. Sai ka ga uba ya ajiye ɗansa ko ‘yarsa, ko uwa ta ajiye ɗanta ko ‘yarta, sai ya ce mishi, yanzu kai baka ga abin da ya faru da wane ba ne? Wataƙila akwai wani yaro ɗan daba, ko ya yi kisa ko ya yi sata, an kama shi, ko wata ta bi maza, abun ya ɓaci. Iyaye sai su ce mata, ke baki ga abin da ya faru da wacce ba ne? A'a, ai da ka samu abin da ya faru da wacce, ita ƴar ma ta riga uwarta sanin me ya faru da wacce. Shi ma yaron da ake ma faɗan wataƙil ya riga uban nasa sanin abin da ya faru da wane. To amma uban sai ya ce, yanzu baka ga abin da ya faru da wane ba ne? To ba yana magana lokacin da aka sa mai hankof baka gani ba ne? Yana ba za ka ɗauki izina da abin da ya faru da shi. Wannan shine gani. Gani mai amfani shine ka ga abu ya faru ka ɗauki izina. Ka ga abu ya faru ka ɗauki izina. Walakum adhanun la yasma'una biha. Allah ce suna da kunnuwa, suna jin faruwan abubuwa ta ko ta ina. Allah ya ce amma ba su ɗaukan izina da jin. Sai ka ji yaro mahaifinsa ya kira shi ya ce, wane ba ka ji? Kana jin uban yana nufin maganar da yake faɗa da yaron bai ji? Amma in an gaya mishi abun da ke cikin maganan bayi ɗauka yi amfani da shi. Wannan shine ma'anan baka ji. Ba wai maganan da ake yi ne baka ji ba. To matuƙar za a yi magana, za a yi wani abu, ba za ka ɗauki izina ba, to baka da bambanci da dabbobi. Shi yasa Allah ya ce ula'ika kal an'am. Allah ya ce irin waɗannan mutane kamar al'an'am suke, dabbobin gida. Allah sai ya ambace su da al'an'am, irin raguna, irin awaki, irin shanu, irin tumaki, su ne al'an'am. To a cikin dabbobi ma waɗannan su ne marasa kan gadon dabbobi. Yanzu akwai wani dabban jeji da ka isa ka kamo ka yanka ɗan uwansa kuma yau ya kwana a gida? Tumaki sai a kaɗa guda 100 duka a je a yanke su. Shanu sai a kaɗa 100 duka a je a yanke su. Ba dabban jejin da zaka kama shi yana tsaye ka yanka ɗan uwansa kuma yana tsaye na kallon. To da Allah ya zo kwatanta lalacewarsu sai ya ce ula'ika kal an'ami, kamar dabbobin gida suke. Sai ya ce balhum adall. Allah ya ce kai sun fi dabbobin gida lalacewa da rashin hankali. Domin ai su dabbobin gida ba a sa musu wannan hankali da tunanin da shi aka sa mishi ba. Idan matsayinsa ya tsaya a matsayinsu, kaga ai ya fi su lalacewa, tunda su ba a musu bai wanda shi aka mishi ba. To wannan shine hankali. Ibn al-Qayyim yake cewa yana daga cikin rukunnan hankali da kai ma zaka gane kana da hankali ko baka da hankali. Yace hankali, abu na farko na hankali shine hankalinka ya iya bambance maka tsakanin abun da yake cutarwa da abin da yake amfanarwa. Yace wannan shine matakin farko na hankali, ka iya gane abu kaza na da cutarwa, abu kaza na da amfanarwa. Idan baka iya rarrabe waɗannan, to matakin farko na hankali ma baka da shi. Shi yasa yaro za a tura shi makaranta sai ya yi kilawai ya tafi ya je ya yi wasa, saboda bai iya bambance tsakanin karatu da wasa. To sai a ce mishi bai da hankali. Duk lokacin da hankalinka ba zai iya bambance maka tsakanin abun da zai cutar da kai daga abun da zai amfanar da kai ba, to baka da hankali. Abu na biyu, in kuma ya iya tantance maka abun da zai amfanar da kai daga abun da zai cutar da kai, to hankalin kuma ya iya tilasta maka gudun abun da zai cutar da kai din, ya kuma tilasta maka bin abun da zai amfanar da kai. Idan kuma ya gagara haka, to baka da hankali. Ko da ka iya bambance wannan abun yana da amfani, wannan abun yana cutarwa, Amma kuma hankalinka ya gagara kai ka wajen mai amfanin, ya gagara kore ka daga wajen mai cutarwan, to baka da hankali. Saboda ka sai ya zama za ka iya bambance abin da zai cutar da kai daga abin da zai amfanar da kai. Sannan za ka iya zakke ma abin da zai amfanar da kai, za ka iya guje ma abin da zai cutar da kai. Wata tana tare da wani suna soyayya ne. Ta gane ba zai aure ta ba, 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 amma tana tare da shi, tana da hankali? Akwai hankali? Ba hankali. A kwalin taba, a jikin kwalin taban an rubuta shan taba zai jefa rayuwarka a hatsari. Likitoci sun ce shan taba zai jefa rayuwarka a hatsari. Malamai sun ce shan taba zai jefa rayuwarka a haɗari, amma har yanzu kana shan taba, akwai hankali? Ai ɗanka da kake ce mai bayi da hankali yayi ta nan ne rashin hankali, kai kuma rashin hankalin ka yayi ta nan. Amma da kai da shi wallahi duk ba ku da hankali. Su masu buga taban suka ce shan taban na da haɗari a rayuwarka. Likitoci suka ce na da haɗari a rayuwarka. Malamai aka yi fatawa aka ce shan taban haramun ne don na da haɗari a kanka, kuma kana sha, kuma ina hankali? Jama'a mun fahimta? To Allah in yana magana yakan ce yana magana ne da masu hankali. Da ya zo yake magana da kafirai sai ya ce ma annabi, am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw yaqilun?
أن أكثرهم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون.
Yasma'una aw yaqilun. In hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila.
كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah ya ce am tahasabu anna aktharahum yasma'una aw yaqilun. Allah ya ce kana zato ne mafi yawan su suna fahimta? Anna aksarahum yasma'una aw yaqilun, suna ji ko suna hankalta? Allah ce ka ɗauka suna ji ne. Ka san a ka'idar Allah, sami'ina wa ata'na, mun ji mun bi. In ka ji baka bi ba, abun Allah baka ji ba. In ka ji baka bi ba, to baka ji ba. Ka'idar ka ji ne ka bi. Allah ya ce am tahsabu anna aktsarahum yasma'una aw yaqilun. Allah ya ce kana tsammani mafi yawan su suna ji ne ko suna fahimta? Inhum illa kal an'ami. Allah ya ce su ɗin nan ai ba komai ba ne face kamar dabbobi ne. Bal hum adallu sabila. Allah ya ce sun fi dabbobi tabarbarewa. Kaga yanzu kai kanka ai zaka iya gane kana da hankali ko baka da hankali.
Amin.
Allah ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq. Yanzu wanda yake da sanin abin da aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya, kaman huwa a'ama. Allah ya ce yayi daidai da makaho? Ai mun gane makahon ko? Allah sai ya ce innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ya ce iyaka masu wa'astuwa in an musu wa'azi su ne ma'abuta hankula. To yanzu kuma zai jero su ma'abuta hankula. To sai ya ce
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Alladhina yufuna bi ahdillahi. Allah ya ce su ne waɗanda suke cika alƙawurran Allah, domin dukkanmu akwai alƙawari da ke tsakaninmu da Allah. Mun yi alƙawari ma Allah za mu kaɗaita shi da bauta. Mun yi alƙawari ma Allah za mu bauta mai shi kaɗai ba abokin tarayya. Na yi wannan alƙawari ma Allah, aramma ya yi alƙawari ma Allah, ‘ya'yanmu sun yi alƙawari ma Allah, ‘ya'yanka da matanka sun yi alƙawari ma Allah. Duka bayin Allah, kowa ya yi alƙawari ma Allah in ya zo duniya zai bauta ma Allah tsakaninsa da Allah. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا.
Allah ya ce wa malakum la tu'minuna billahi, me ke gare ku? Allah ya ce me damuwar ku La tu'minuna billahi, da ba za ku yi imani da Allah ba. War rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kiran ku, ku zo ku yi imani da Ubangijinku. Sai ya ce wa qad akadha mithaqakum, kuma Allah ya riga ya riƙe alƙawarin ku, za ku kadaita shi da bauta, za ku yi imani. In kuntum mu'minin, in dai ku mu'mine ne, to ku cika wannan alƙawarin. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan alƙawarin shine yarjejeniyar da Allah ya yi da 'ya'yan Annabi Adamu tun lokacin da ya fito da su daga tsatson iyayensu. Wa malakum la tu'minuna billahi, me ke gare ku? Allah ce me ya same ku, me ya matsalar ku? La tu'minuna billahi, ba za ku yi imani da Allah ba. War rasulu yad'ukum, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku, litu'minu bi rabbikum, don ku yi imani da Ubangijinku. Wa qad akhadha mithaqakum, hakika Allah ya riƙe alƙawarin ku, ya yi yarjejeniya da ku, in kuntum mu'minin, in dai ku mu'mine ne. Wadhkuru ni'matallahi alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imomin da Allah ya ni'imtar da su a kanku. Sai ya ce wa mithaqahu allazi wathaqakum bihi, da kuma alƙawari da yarjejeniya da ya kulla da ku. Id qultum sami'na wa ata'na. Allah ya ce ku tuna kun ce ma Allah kun ji kuma kun bi. Allah ya ce ku tuna kun ce kun ji, ku tuna kun ce kun bi. Sallah a jam'i, wannan kama Allah alkawari a jam'i za ka yi sallah. Allah ce ka tuna ka ce ka ji kuma ka ce za ka bi. Allah ya ce to sifar masu hankalin nan, ulul albab, na farko, alladhina yufuna bi ahdillahi, suna cika alkawarin Allah, wala yanquduna almithaq. Allah ce ba su warware alkawurra da suka kulla tsakanin su da Allah, ba su warware alkawurra da suka kulla tsakanin su da bayin Allah. Yana daga cikin nauyi da ke kan ɗan adam shine cika duk wani alkawari da yake kanka. Duk wani alkawari da ke kanka wadda ke tsakaninka da Allah ne, shine wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Allah ce ku cika alkawari na in cika muku naku. Alkawari ne da ke tsakaninka da bayin Allah. Ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqud.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, aufu bil uqud. Allah ya ce ku cika alƙawurra da yarjejeniya da ke tsakaninku da Allah da kuma alƙawurra da yarjejeniya da ke tsakaninku da bayin Allah. In ka riga ka ce eh, to karkata da baya. Ka amsa eh, bayan ka amsa, to duk gumin da za ka zubar don tsare eh ɗin nan, kai ka zubar da gumin, kar ka dawo ka ce a'a. Aufu bil uqud. Idan an yi yarjejeniya, idan an yi alkawari, idan an zartas da wani abu da kai ka amsa, Allah ya ce in ka yi imani da Allah, Allah ya ce ka cika wannan alkawari. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah ya muku umarni, in ji Allah, ku mai da amanoni zuwa ga masu su. Duk abin da aka baka amana, amanar nan ta magana ce, Allah ce ka tsare ta wa mai amana. Annabi ya ce ko taɗi mutum yake yi, kaga yana so ya gaya ma magana yana waiwaye, annabi ya ce amana ne, ba so wani ne ya ci. Wani muna tare a masallaci zai ɗaga hannu ya yi tambaya, wani sai ka koma gefe tukunna ya je ya tambaya, inda yana so sauran jama'a su ji, aida ya yi a gabansu. So ka dawo kuma ka sake faɗa a waje abin da ya gaya maka. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah na umurtan ku ku dawo da amanoni wa masu shi, ku tsare amanoni wa ma'abuta amanoni. Amana ne na dukiya, Amana ne na magana, amana ne na mutunci. Wani mutuncinsa zai gaya maka sirrinsa, abin da ya shafi jinya ko wani abu da ya shafi rayuwarsa. Allah ce ka riƙe wannan amana. An tu'addul amanati ila ahliha. Wani tunkan a ɗaura aurensa, uban matar zai ce mishi, yarinyar nan na baka amana, kuma sai ka barta ka je kana neman matan banza. Ka ci amana ko baka ci? Ka ci amana. Allah ya ce aufu bil uqud. Duk wani yarjejeniya da alkawari da aka kulla, Allah ya ce ku cika shi. Bashi ne aka baka, yana daga cikin ka'idar da Allah ya aje, in za a baka bashi a yi rubutu, in za a baka bashi a kawo shaidu, in za a yi bashi ba a samu waɗannan ba, Allah ya ce a ba da jingina, ka ba da wani abu a riƙe a baka bashi. Wani saboda aminci, ba rubutu, ba shaidu, ba jingina, zai ɗauki kuɗin sai baka, kuma ka ci kuɗin ka hana shi.
Allahu Akbar.
Fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu wa liyattaqillaha rabbah.
فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله
Allah ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan, idan sashi ya aminta da sashi, zai ɗauki bashi ya baka, bai ce ku zo ku yi rubutu ba. Zai ɗauki bashi ya baka, bai ce a nemo shaidu ba. Zai ɗauki bashi ya baka, bai ce sai ka ba da wani abu ya riƙe kafin ya baka ba. Wataƙil kana tambaya zai ce ka turo account number ya sa maka, ya sa maka. Allah ya ce falyu'addi alladhi itumina amanatahu wal yattaqillaha rabba. Allah ce kai da aka baka wannan bashi, Allah sai ya kira ta amana. Allah ce ka mayar mai da kuɗinsa. Allah ce ka ji tsoron Allah. Falyu'addi alladhi itumina amanatahu. Allah ya ce wanda ya aka bashi wannan bashi, falyu'addi alladhi tu'mina amanatahu, wanda aka amince mishi wannan amana, Allah ce ya dawo da shi. Allah ce ka biya shi kuɗinsa, ka biya shi kuɗinsa. Wal yattaqillaha rabba. Allah ce ka ji tsoron Allah Ubangijinka. To ɗaya daga cikin sifarsu, alladhina yufuna bi ahdillah. Ahlus sunna bai saba alƙawari. Yana daga cikin sifa da Ahlus sunna suka yi fice da shi shine cika alƙawari. In dai Ahlus sunna ya ɗau alƙawari, bai saba. Idan zai mishi nauyin cikawa, duk juyinka ba zai ɗauki alƙawari, amma in ya ce eh, to zai zage damtse wajen kare eh ɗin. Wala yanquduna al-mithaq. Allah ce ba su warware alƙawari, alƙawarin da ke tsakaninsu da Allah, alƙawarin da ke tsakaninsu da bayin Allah. Sai Allah ya ce:
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Sifar su ta gaba, Allah ya ce wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya ce a sadar da shi na zumunci. Zumunci babban abu ne a musulunci. Annabi ya ce idan aka zo hawa siraɗi, kowa kan yi kicibis da zumuncinsa a bakin siraɗi. In ka yanke shi, zai ce yau za ka ga rana ta.
Allahu Akbar.
Akwai hikima. Ita mace da za ka aura, sai aka baka dama ka zaɓa, ka duba sai ya maka. Ita ma aka ce sai ka mata. To tunda akwai hannunka wajen zaɓenta, ita ma akwai hannunta wajen zaɓenka, to sai aka ba ku lasisi, idan zaman ya gagara sai ku rabu. Amma kaga ƙaninka, ba hannunka, kawai ka gan shi ƙaninka ne, to kar ka yadda ka ce shi ba dama a sake shi. Kaga wanka, kawai an haife ka ne a tsakar gida, ka gan shi an ce yayanka ne, baban ku ɗaya, maman ku ɗaya, ko baban ku ɗaya ko mahaifiyar ku ɗaya. Babbanka akwai wadda aka bashi fom ya cika ya zaɓi familinsa. To yadda ba hannunka kuma ba ka da dama ka yanke wannan alaƙa. Ɗan uwanka ko ba musulmi ba ne, yana da hakkin zumunci a kansa.
Kar kai wasa da 'yan uwanka. Ka san wani shi duniyarsa bare ne, rayuwarsa bare ne. Yana daga cikin wadda Allah ke tsine mishi albarka, wadda ke wasa da zumuncinsa, wadda ke yanke zumunci.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ya ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Allah ya ce yanzu kuna zato in tawallaitum, in kun juya baya, kun ce ba da ku bi Allah ba, ba da ku bi dokokin Allah ba, abinda kuke so barna da fasadi a bayan kasa, ku yanke zumunci, ku yanke alakokinku a bayan kasa. Allah ce ulaika alladhina la'anahumullahu, to irin waɗannan su ne Allah ya tsine musu albarka. Fa hal asaitum, Allah ce shin yanzu kuna ji in tawallaitu, in kun juya baya, an tufsidu fil ardi, saboda ku yi barna a bayan ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku yayyanke zumuncin ku. Ulaika alladhina la'anahum Allah, Allah ce irin waɗannan su ne Allah ya la'ance su, fa asammahum wa a'ma absarahum, ya kurumtar da su, ya makantar da ganin su. Duk wanda ke yanke zumunci ba da basira. Jama'a mun fahimta? To daga cikin sifarsu, allazina wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, su ne suke sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi na zumunci, da kuma abin da Allah ya yi umarni da shi a sadar na addini. Wa yakshawna rabbahum, Allah ce suna tsoron ubangijinsu, wa yakhafuna su'al hisab, suna tsoron mummunan hisabi, abin da kowa ke fata hisaban ya tsira. Allah ce to suna tsoron hisabi mai tsanani. To in kana tsoron hisabi mai tsanani, ka zan mai tsoron Allah, ka zan mai kiyaye zumuncinka. Shi dan uwa ba a rigima da shi. Idan cutar da kai yayi, ka toshe hanyar yadda bai zai sake dawowa ya cutar da kai ba. A ci gaba, amma dai wannan kofan ka toshe ta. Jama'a mun fahimta? To sai Allah ya ce
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Allah ya ce wallazina sabaru butiga a wace rabbihim, su ne suka yi haƙuri don neman fiskar ubangijinsu, don neman yardan Allah. Haƙuri dama kashi uku ne. Haƙuri wajen bin Allah. Kana son bacci zaka tashi kai kiyamun laili. Kana son bacci zaka fita sallan asubahi. Kana jin sanyi zaka tashi kai alwala. Kana son cin abinci zaka yi azumin nafila. Kana son dukiyarka zaka cire kai aikin alkhairi. Haƙuri wajen bin Allah. Nau'i na biyu, haƙuri wajen kamewa daga sabon Allah. Shi ma sai an yi haƙuri. Shi yasa idan ka samu wawa ko zai dinga muku kallon ba ku waye ba, don shi yana iskanci.
Gaskiya ne.
Haka ne? Almusawi? Haka ne. To wani tsiya ne a cikin garinku wadda shi ya san tsiyan kai baka sani ba? Babu.
Kamewa ne. Idan ka ga mutum bayi zina, ba sha'awa ne bayi da shi ba, kawai tunanin haɗuwa da Allah ne, kawai tunanin tsayuwa a gaban Allah ne. In ka ga mutum bayi ɗaukan kayan mutane, ba bayi da buƙata ba ne, kawai yana tuna ran da za ta ɓaci. Haƙuri wajen sabon Allah. Na uku, haƙuri wajen jarrabawa da rayuwa take zuwa da shi. Wannan talauci da ka ganka a ciki, Allah yana sane jarabce ka da shi, kuma akwai hikima ciki. Akwai ko babu? Akwai. Shi yasa sai ya jarabci annabi manzo mafi kusanci a gunsa da rashin abincin da zai ci a gidansa. Kiyayya ce? Annabi Ayyub shekara da shekaru ya ɗauka da jinya. Kiyayya ce? Ka zan mai haƙuri wajen bin Allah, ka zan mai haƙuri wajen kamewa daga sabon Allah, ka zan mai haƙuri akan jarrabawa da rayuwa take zuwa da shi. Allah ya ce, wallazina sabaru, su ne waɗanda suka yi haƙuri, ibtiga a wace rabbihim, saboda ganin fiskar ubangijinsu, neman fiskar ubangijinsu. Ba ana ganin Allah ranar lahira ba? Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. To sun yi haƙuri saboda suna so su ga Allah ranar alkiyama, don ganin Allah ya fi shiga aljanna daɗi. Wa aqamu salata, Allah ya ce suka tsayi da sallah. Kaji, suka tsayi da sallah. Ka san wani sallan kullum sai dai ya buga bodi. To yana sallah amma bai tsayi da sallah. Wanda kullum yake zuwa sallah a makare, yana sallah amma bai tsayi da sallah. Wa anfaqu, Allah ce suka ciyar, suka taimaka, suka tallafa, mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su da shi, sirran wa alaniya. Allah ce a sirrance da a bayyane. Mun yi bayani akan wannan ko? Sirran wa alaniya. Akwai maslahar da za ta sa a yi taimako, a yi ciyarwa a bayyane. Muka ce da yawan mutane, yadda ka san kiran sallah haka ciyarwa yake a gunsu. Wani lokacin sallah na gabatowa, to hankalinsa ya koma kan sallah. Minti ɗaya biyu ya duba, minti ɗaya biyu ya duba. Wani kuma inda laspikan anguwansu zai ɓaci, har za a yi sallan ma bai ankara lokaci ya yi ba. In an kira sallah sai ya ankara. To wani sai ya ga ana yin ciyarwan, ana yin alkhairin, sai shi ma yi. Kuma ai akwai hikima da yasa Allah ce sirran wa alaniya. Akwai hikima ko babu? To kar ka ga wani yana infakin sa a bayyane ka ce riya yake yi. Wadda zai san ba don Allah yake yi ba, kawai shi Allah. Allah ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sannan suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Idan mutum ya sami zamiya ya aikata ba daidai ba, to ɗaya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi, bi shi da kyakkyawan aiki, sai ya goge wancan mummuna. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, yana tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Idan ɗan uwanka musulmi ya maka ba daidai ba, to in ka tashi mai da martani, ka mai da martani da mafi kyau, ba ma mai kyau ba. Idfa billati hiya ahsan.
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Allah ya ce idfa billati hiya ahsan, ka mai da martani da mafi kyau. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatan, idan wani wadda tsakaninka da shi akwai adawa, ka annahu waliyyun hamim. Allah ce in kana mishi wannan mu'amalar zai zama masoyi abin ƙauna. Kullum ka yarda kai Ustaz akwai kwasa-kwasai da kai. Ka karanta Alqur'ani, ka fahimci tafsirin Alqur'ani, ka karanta Bukhari, ka karanta Muslim, ka karanta Riyadus Salihin. To duk wanda zaka yi hulɗa da shi, da course ɗinka zaka mishi mu'amala. Shi kuma wata a tasha ya rayu, ashar da zage-zage iya. To idan ya ma irin course ɗinsa, sai ka mishi irin course ɗinka. Kar ka yadda ya maka irin course ɗinsa, kai ma ka yi irin course ɗinsa. To yanzu shi ya ci.
Na'am.
Shi ya ci.
Wani ya kafe mu, ya rurruga mana ashar, ya zage mu, ya zagi iyayenmu, ya balbala mana ashar. Sai na samu labarin wani ɗalibi zai mishi irin ɗanyen kan da ya yi. Sai na kira shi, a shi ana so a hana shi. Na ce ni ba hana ka zan yi ba, ina so in ji wace hanya za ka bi karama. Kawai ni ba hana ka zan yi ba. Ya faɗa, na ce to in wannan hanyar ne ai yafi ka iya, ai ta hanyar ka da karama. Har ma kamar rikici ne ya haɗa ka da ɗan dambe, kawai sai ka naɗa hannu, ai kai za ka ji jiki. Haka ne ko ba haka ba? Rikici ne ya haɗa ka da wani shago, wai kuma da ka tashi sai ka naɗe hannu, kaga ai kai zaka da ku yawa. To sai ka zo mishi ta inda shi kuma bai iya ba. Amma ka biyo ta layinsa, a kai zai sake baka yi. Allah ya ce to suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqubad dar. Allah ya ce suna da kyakkyawan gida a ƙarshen al'amarin su, shine gidan aljanna. Ma'ana gidan da suka dace na ƙarshe shine gidan aljanna. Allah ya ce ma dalla da wannan gida nasu, jannatu adani. Allah ya ce gidan aljanna ta zama wadda za su dawwama a cikinta, yadkhulunaha, za su shiga, wa man salaha min abaihim, da wadda suka kyautata daga cikin iyayensu, wa azwajihim, da matansu, matan kuma da mazajensu, wa dhurriyyatihim, da zurriyarsu, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Allah ya ce mala'iku suna shigo musu ta kowace ƙofa. Salamun alaikum.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuna zaune haka da mala'ika Jibril tana sai ce assalamu alaikum. Ai gashi a Qur'ani. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim, mala'iku suna shigowa. To ya kai maganar mala'iku ba a kawo Jibrilu ba kuma ai an rage kimar mala'iku. In dai ana maganar mala'iku, to su mala'ika Jibril ai su ne a sahun farko. Yadkhuluna alaihim min kulli babin, Allah ta za su dinga shigowa ta kowace ƙofar aljanna. Salamun alaikum, da su ci amincin Allah ya tabbata gare ku ɗan aljanna. Bima sabartum, saboda haƙuri da kuka yi a duniya. Fa ni'ma uqubad dar, ma dalla da gidan ƙarshe da kuka dace shine gidan aljanna. Har ma to mu tsaya a bakin aljanna, aljanna. To za mu kwana a nan.
Amin.
Bisa al'adar majalisinmu, cikin waɗannan kwanaki 15 muka rufe karatun, sai kuma malami na Sheikh Usman Ali zai zo ya ɗora. Malami na ne na gaske, har yanzu ina ɗaukan karatu a gunsa. So insha Allah zai ɗora. Muna roƙon Allah ya sa cikin ayyuka da ibadunmu da abubuwan da muka karanta mu samu abin da zai zama sanadiyar shigan mu gidan aljanna.
Amin. Amin.
Allah kuma ya saka ma kowa da alkhairi.
Amin.
Kira da zan yi da nasiha ma kaina da ku sauran 'yan uwa da al'umma baki ɗaya shine cikin waɗannan kwanaki masu albarka mu tsaya mu doke wajen addu'a mu wannan ƙasa tamu mai albarka. Al'amarin ƙasar nan akwai abin tsoro a cikinsa, amma abun in ya fi ƙarfinmu bai fi ƙarfin Allah ba. Don Allah mu waiwaya, mu juya, mu kalli ƙasan nan da halin da take ciki a cikin addu'o'in. Ba mu da wata ƙasa da ta wuce ta. Da daɗinta da rashin daɗinta, nan ɗin dai Allah ya ƙaddari rayuwarmu. Mu sa ta a addu'a. Waɗannan fitintinu, waɗannan masifu, waɗannan yanayi na zaman lafiya da muke fama da shi a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, Allah ya yi mana shi, Allah ya yi mana shi, Allah ya yi mana shi. Allah ya zam abun, ya mai da shi abun tarihi. Allah ya mai da shi tarihi cikin rayuwar mu. Allah ya saukar mana da aminci. Allah kuma ya ƙara albarka ma ƙasan da aminci da tabbatuwa a cikin alkhairi. Akwai wani bawan Allah muhsini, Wadda muke kyautata mishi zato, insha Allah. Rayuwarsa da dukiyarsa kusan ya sadaukar da ita wajen hidima ma al'umma da addini.
Allahu Akbar.
Ina so ku sashi cikin addu'o'in. Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka.
Amin.
Waɗannan ayyuka da yake na alkhairi, Allah ya karɓa, Allah ya sa ya zam sanadiyar shigansa gidan aljanna. Allah ya sa ya zam sanadiyar shigansa gidan aljanna.
Amin.
Mahaifansa, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Zuriyarsa, Allah ya musu albarka, Allah ya shirye su.
Amin.
Allah ya tabbatar da su akan turba na alkhairi.
Amin.
Infaki, muna roƙon Allah, waɗanda suke da hannu ta ko ta ina wajen wannan ciyarwa da ake na watan Ramadan mabayin Allah, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara albarka cikin dukiyarsu.
Amin.
Allah ya tabbatar da digadigansu akan shiriya da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Amin.
Akwai bayin Allah da yawa waɗanda suka shiga hidimar marayu, tsayuwa akan rayuwarsu, kula da rayuwarsu, iliminsu, sana'arsu, lura da lafiyarsu, lura da tufatarwansu. Muna roƙon Allah ya tsaya musu yadda suka tsaya ma waɗannan marayu.
Amin.
Allah ya tsaya musu yadda suka tsaya ma waɗannan marayu.
Amin.
Allah ya tsaya musu yadda suka tsaya ma waɗannan marayu.
Amin.
Allah ya sa sakamakonsu ya zama gidan aljanna.
Amin.
Ba za mu manta da wanda ya gina wannan masallaci ba cikin addu'o'in. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara sutura. Allah ya jikan mahaifa, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara arziki mai yawa mai albarka.
Amin.
Limaminmu na wannan masallaci, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tabbatar da digadiganku akan shari'a da ayyukan alkhairi.
Amin.
Allah ya tabbatar da alkhairinsa a cikin rayuwarku.
Amin.
Shugabanninmu, malamanmu, jagororinmu, dattawanmu, muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka.
Amin.
Allah ya tabbatar da ku akan alkhairan duniya da lahira. Allah ya ƙara sutura ma rayuwarku duniya da lahira. Allah kuma ya amshi dukkan ibadunmu, ya sanya cikin mizanin ayyukan alkhairanmu. Yan agajinmu, Allah ya muku albarka. Allah ya saka muku da alkhairi. Security da muka yi aiki da ku, Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku nasara, Allah ya ba ku galaba, Allah ya karfafe ku, Allah ya tsare ku, Allah ya ba ku kariya, Allah ya tabbatar da digadiganku akan alkhairi. Man Sagir da tawagarka, Allah ya muku albarka. Wala Adamu, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗannan ayyuka na alkhairi da kuke yaɗawa cikin al'umma, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan. Allah ya sa kuma karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Muna da baƙi da yawa daga wurare daban-daban. Waɗansu daga Sokoto, waɗansu daga Kebbi, waɗansu daga Kaduna, waɗansu daga Kano, waɗansu tun farkon Ramadan muna tare da su, kuma duk shekara sukan taho. Muna roƙon Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ya ƙara albarka ma rayuwarku.
Amin.
Waɗannan ayyuka na alkhairi, Allah ya karɓa mana.
Amin.
Domin soyayya da son Allah, ƙaunar Allah, ƙaunar manzon Allah, shi ke sa ka so mutum don Allah. Shi ke sa mutum son addini. Shi ke sa mutum ya samu tabbatuwa akan alkhairi. To dukkan waɗannan bayin Allah, muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya karɓi ayyukanmu, Allah ya tabbatar da mu akan digadiganmu. Yanzu ake gaya mun ɗana ƙani na Zunnuraini shi ma ya taho. Muna roƙon Allah ya mishi albarka, Allah ya shiga cikin al'amuransa, Allah ya zama gatansa, Allah ya tsaya mishi. Yan uwa da suke nesa, waɗanda suke bibiyan mu, waɗanda suke mana addu'a, waɗanda suke cikin al'amuranmu da hidimominmu da muke gudanarwa, Allah ya tsaya musu, Allah ya musu albarka. Sauran jami'ai na masallaci, jami'ai na wannan majalisi, jama'ar mu da muke tare a majalisi, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya muku albarka. Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Allah ya ƙara sutura, Allah ya amsa, Allah ya biya dukkan bukatunku na alkhairi. Ina kuma roƙon addu'ar ku ga alaran mana. Allah ya mishi albarka.
Amin.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara ƙarfin Qur'ani a zuciyarsa. Allah ya bashi ikon aiki da Alƙur'ani. Allah ya shirye shi, Allah ya shirya mai zurriyarsa. Bayan azumi insha Allah zai ƙara angwancewa.
Muna roƙon Allah ya sa zaɓin Allah ne. Allah ya sa zaɓin Allah ne. Allah ya haɗa mishi kan iyalansa. Allah ya haɗa mishi kan zurriyarsa. Allah ya ƙara albarka a cikin gidansa. Ni ma Allah ya saka mun da alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwa na albarka. Allah ya ƙara ma zurriya na albarka. Allah ya shirya mun da zurriya na. Mata na Allah ya musu albarka. Al-Musawi, ai Al-Musawi shi karatun in kaga yana tafiya da taimakon su a cikin gida. Malam Murtala, haka ne. Ai laccar ba za ta yiwu ba, ba za ka ji daɗinta ba idan an kunna malamin kafin ya zo ya zauna. Idan ka ji kana kabbaran nan, to akwai aikinsu a cikin gida. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah ya karɓi wannan aiki namu.
Amin.
Allah ya tabbatar da digadiganmu.
Amin.
Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya.
Amin.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.